أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض، والله بصير بما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ikonsa da ƙaddarawarsa ya ja rayuwarmu ya kawo ta a cikin wannan wuni na Juma'a, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, inda muna nan dai inda muke gudanar da tafsirin namu a cikin wannan ɓangare na ko unguwa ta Karce Apollo a cikin kwamin na Treichville, inda muke gudanar da tafsirin a cikin Masjidil Ansar, a cikin inda muke bin kuma tafsirin Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, inda muna nan cikin sura mu mai girman daraja, Suratul Hujurat, inda mun tsaya akan aya ta 12, wanda ikon Allah za mu tashi aya ta 13. Haka ne ko? Ta 14? Yawwa, mun tsaya ta 13, za mu tashi aya ta 14.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, ƙalatil a'rabu amanna. To larabawan ƙauye sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa da shi ai su sun yi imani. Sai Allah maɗaukin sarki kai tsaye ce, ƙul, ka ce da su ya manzon Allah, lam tu'minu, ba ku yi imani ba har yanzu, walakin ƙulu aslamna, sai dai ku ce ku ɗin nan kun musulunta, domin imani daban, musulunci daban. Walamma ya da imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga a cikin zukatanku ba. Amma wa in tuti'u Allah wa rasulahu, har idan kuka bi Allah ko kuka yi ma Allah biyayya da manzansa, la yalitkum min a'malikum shay'an, Ubangiji ba zai rage muku komai ba a cikin ayyukanku, ma'ana zai ba ku ladan ku cikakkiya. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ko mai gafara ne game da tuba-tubai kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Allah madaukin sarki ya sake cewa, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli, sani dai wa'anda ake ce ma mu'minai, alladhina amanu billah, su ne wanda suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba ga imaninsu, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, sannan suka yi jihadi da dukiyarsu da kuma kawunansu, fi sabilillah, wajen daga addinin Allah. Ula'ika humus sadiqun, wa'annan su ne masu gaskiyan imani. Allah madaukin sarki ya ce, ƙul, ka ce da su dai har yanzu, a tu'allimuna Allah bidinikum, yanzu kuna sanar da Allah addinin ku ne? Wallahu ya'lam ma fi samawati wa ma fil ardi, alhali Allah shine ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wallahu bi kulli shay'in alim, wanda shi Allah masani ne ga dukkan komai. Yamunnuna alayka an aslamu, suna goranta maka ya manzan Allah wai sun musulunta ba tare da an yaƙe su ba, ba tare da maganan wani sulhu da a'a, haka kawai sun ka zo suka musulunta, sai suka ɗauki wannan daman suna goranta ma. Sai Allah ce, qul la tamunnu alayya islamakum, ce da su kar ku goranta mun akan musuluntan ku ba tare da an yaƙe ku ba. Ai in ma gorantawa ne, balillahu ya munnu alaikum, Allah ne ya cancanta ya goranta muku, an hadakum lil imani, saboda shi ya shiryar da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqina, har idan gaskiya kuke yi a cikin zancen ku. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, Allah madaukin sarki ya san abin da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasai. Wallahu basirun bima ta'malun, sannan kuma Allah mai gani ne game da abin da duk kuke aikatawa. Malam ya ce, yukhbiru ta'ala an maqalati ba'd al-a'rab alladhina dakhalu fil islam ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji maɗaukin sarki yana ba mu labari akan maganganun waɗansu larabawan ƙauye waɗanda suka zo suka shiga musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukhulan min gairi basiratin, sun shiga amma ba tare da ilimi ba, wala qiyamin bima yujibu, sannan ba tare da sun tsaya ga abin da yake wajabta shi ba, wa yaqtadi, yake hukunta al-imani, imani. Annahum ma'a hadha idda'u wa qalu amanna, duk da wannan kuma sai suka yi da'awa suka ce ai mu mun yi imani, ai imanin kamilan, suka ce sun yi imani cikakke, mustawfiyan li jami'i umurihi, wanda ya cika ga dukkanin al'amuransa. Fa amara Allah rasulahu an yarudda alaihim, sai Allah ya umarci manzansa cewa ya mayar musu da martani. Faƙala, Allah ya ce ce da su, kulce da su, lam tu'minu, ba ku yi imani ba, ai la tad'u anfusakum maqamal iman, kar ku kirayi kawunan ku a matsayi na masu imani, zahiran a bayyane, wa batinan da ɓoye, a'a, kamilan kuma cikakke. Walakin qulu aslamna, sai dai ku ce ku ɗin nan kun musulunta. Saboda haka muka ce Musulunci shine zango na farko. Sannan lokacin da bawa ya zama mai da'a wa Allah sau da kafar, sai ya kai matakin imani. Lokacin da imanin sai ƙarfi, sai ya kai mataki na ihsani, kamar yadda hadisin manzon Allah ya tabbatar da wannan hadisin Jibril. Na'am. Walakin qulu aslamna, ku ce dai kun miƙa wuya, ai dakhalna fil Islami, mun shiga cikin musulunci. Waqtasaru ala dhalika, sai ku takaita akan wannan. Wasababu fi dhalika annahu, dalilin da ya hana cewa ma'ana ku takaita akan cewa kun yi kun musulunta kadai, saboda me? Lamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai riga ya shiga a cikin zukatanku ba. Wa innama amantum khawfan, sani daima kun yi imani ne saboda tsoron kai muku yaƙi ko a farmake ku, aw raja'an, ko ƙaunan samun wani abu na garaɓasa ko na ganima, aw nahwi zalika, ko makamantan haka, mimma huwa sababu fi imanikum, wanda shine dalili a cikin imanin da kuka yi. Falidhalika lam tadkhul bushashatal imani fi qulubikum, saboda haka bushasha na imani har yanzu bata riga ta shiga cikin zukatanku ba. Wa fi qawli, a faɗinsa, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai riga ya shiga cikin zukatanku ba. Ai waqa'at hadha kalam, wannan magana ta auku, alladhi sadara minkum, wacce ta gangaro daga wajenku. Fakana fihi isharatun ila ahwalihim ba'da dhalik, wannan sai zamo akwai nuni zuwa ga halayensu bayan haka, cewa fa inna kathiran minhum, da yawa daga cikinsu, manallahu alaihim bil iman alhaqiqi, Allah ya musu kyauta da imani na haƙiƙani, wal jihad fi sabilillah, kuma sun tafi sun halarci yaƙuƙuwa wajen ɗaga addinin Allah. Allah ya ce, wa in tuti'u Allah wa rasulahu, har idan kuka yi ma Allah da'a da manzansa, bi fi'li khairin, na kuka aikata aiki na alkhairi, aw tarku sharrin, ko kuka bar aikata ayyuka na sharri, to la yalitkum min a'malikum shay'a, Ubangiji ba zai rage muku ba wani abu daga cikin aikinku. Ai la yanqusukum minha mithqala dharratin, Ubangiji ba zai rage muku daga ayyukanku daidai da kwayan zarra. Kai bali yufikum iyaha, bari ma Allah zai cikata muku ladan aikinku, akmala ma takunu, ma'ana fiye da ma yanda ku ɗin nan kuka aikata. La tafqiduna minha, ba za ku rasa ba a cikin aikinku sagiran, ɗan ƙaramin aikin da kuka yi, in dai na lada na, sai kun ganin shi ma'ana a rubuce a littafinku. Wala kabiran, haka nan babban aiki da kuka aikata a musulunci ko kuwa imani, to sai kun ga ladarsu shi ma a rubuce, Allah ya sa a rubuta ta. Inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne ga bayinsa muminai, mai jin kai ne kuma a gare su. Ai gafuran liman taba, mai gafara ne ga duk wanda ya tuba, ilaihi, zuwa gare shi, wa anaba, ya koma gare shi. Rahimun bihi, sannan ko mai jikansa ne, haithu qabila taubatahu, ta yanda Ubangiji ya karɓi tubansa. Allah madaukin sarki ya ce, innamal mu'minuna, sani dai muminai na gaske, alal haƙiƙa na gaske, alladhina amanu billahi wa rasuli, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba ga imaninsu, wajahadu bi amwalihim, sannan suka yi jihadi da dukiyansu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillah, wajen daga addinin Allah ko ta hanyar Allah. Ai man jama'u bainal imani billahi wa rasuli, ai idan an ce mai imani shine wanda ya haɗo tsakanin imani da Allah da manzansa, wal jihadi fi sabili, da kuma jihadi wajen ɗaga addininsa. To fa inna man jahada al-kuffar, domin wanda ya jihadin kafirai, dalla zalika, wannan ayan ma'ana karinan ta nuna haka, to alal imani tam, wannan shi kan yana kan imani wanda ke cikakke.
Fi qalbihi, a zuciyarsa, ma'ana yana da imani cikakke a cikin zuciyarsa. Li'anna man jahada ghayrahu ala al-islam, domin wanda ya jihadin waninsa akan musulunci, wal iman, da imani, wal qiyamu bi shara'ihi, da kuma tsayuwa da shari'arsa, to fa jihaduhu li nafsihi ala dhalik, lalle sakamakon jihadin da yayi yana kansa, Allah zai bashi lada. Min babi aula wa ahra, yana daga cikin ƙofa wadda ake cewa ya fi dacewa da kuma cancanta, ma'ana ka yaƙi wani akan ya musulunta, wannan yana daga cikin abin da ya fi dacewa da cancanta. Wali anna man lam yaqwi ala jihadi, sannan kuma cewa wanda duk bai da ƙarfin tafiya yaƙi, to fa inna zalika dalilun ala da'fi imanihi, wannan dalili ne akan cewa in ma yana da imani, to imani ne mai rauni. Na'am. Wa sharrata ta'ala, ko wa sharrata ta'ala fil imani adamin raibi, sai Allah ya sharɗanta, haka ne ko, a cikin imani shine a samu imanin babu kokonto, haka ne ko? Ai ashak shine kokonto. Li'anna al-imanin nafi', domin imani mai amfani, huwal jazmu al-yaqin, shine ma'ana mai jazm, himma wacce take tabbatacciya, bima amara Allah bil imani bihi, da abin da Allah ya yi umarni ai imani da shi. To duk mai imani wadda take tabbatacciya, zaka ga ma'ana mai yana aiwatar da imanin sa ne akan abin da Allah ya umarni cewa ai imani da shi. Kama an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne rukunai na imani. Alladhi la ya'tari shakkun, wanda kokonto baya ma'ana bujiro masa, bi wajhin min alwujuhi, ta wata fuska daga cikin fuskoki. Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ula'ika humus sadiqun, lalle wa'annan su ne masu gaskiyan imani. Ay alladhina sadaqu imanahum, wanda suka gasgata imanin su, bi a'malihimul jamila, da ayyukansu masu kyau. Fa inna sidika, domin ita gaskiya, da'awa azimatun, ma'ana mai fi kulli shay'in, ma'ana da'awa ce ko tushe ne mai ƙarfi a cikin kowane abu. Yahtaju sahibuhu ila hujjatin wa burhanin, wanda ma'abocinsa yake buƙatuwa zuwa ga hujja da kuma burhan, hujja ita ma. Wa a'zamu dhalika da'wal iman, sannan mafi girman wannan shine da'awa ta imani. Alladhi huwa madaru sa'ada, wanda da'awan imani shine ma'ana tushe na azurta, wal fawzil abadi, da kuma mai rabauta na har abada, wal falahil sarmadi, da kuma mai cin nasara wanda shi ma yake tutur, wanda baya yankewa. Faman da'ahu, duk wanda ya da'awan imani, wa qama biwajibati, ya tsayi kuma da wajiban imani, wala wazimihi, da abin da ke lizumta imani, to fa huwa sadiqul mu'minu haqqan, ma'ana shine mumini na gaskiya tabbas wanda ba kokonto. Wa man lam yakun kadhalika, duk wanda ba haka ba, to alima annahu laysa bisadiqin fi da'wahu, za a san cewa shi ɗin nan ba mai gaskiya ba ne a cikin da'awarsa. Wa laysa li da'awahu fa'ida, sai ya zamo da'awan da yake ba ta da wata fa'ida. Fa innal imana fil qalbi la yattali'u alayhi illa Allah ta'ala, domin shi imani gurin zamansa a zuciya ne, ba wanda kuma ke iya leƙa zuciya face Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ithbatuhu wa nafihi, saboda haka kenan tabbatar da shi da kore shi, min babi ta'alimillahi bima fil qalbi, yana daga cikin babi na sanin Allah da abin da ke cikin zuciya. Wa huwa su'u adabin, sannan kuma wannan muna na zato ne, wa dhanni billahi, da kuma mummunan zato ga Allah. Wa lihadha qala, saboda haka Allah ya ce: qul, ka ce da su ya manzan Allah, atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu shin kuna sanar da Allah da addinin ku cewa wai kun yi imani, har ku zo kuna ma'ana da'awan wannan ga manzan Allah? Shin Allah kuke sanarwa akan imanin da kuka yi?
Bayan wallahu ya'lam ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Wallahu bi kulli shay'in alim, wanda shi Allah ɗin nan masani ne ga dukkan komai. Wa hadha shamilun lil ashiya'i kullaha, wannan ya ƙunshi dukkan abubuwa gabaki ɗaya, ba abin da Allah bai sani ba, ba wani abin da ke iya fita daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Allati min jumlatiha, wanda yana daga cikin jumlan ilimin Allah, ma fil qulubi min al imani, abin da ke cikin zukata na imani, wal kufran, da kuma kafirci, wal birru wal fujur, da kuma biyayya da fajirci. Fa innahu ta'ala ya'lamu dhalika kullu, domin Allah ya san wannan dukkanin su gabaki ɗaya. Wa yujazi alai, sannan kuma zai sakamako akai. Fa in khairan fa khairan, idan mutum ya aikata alkhairi kuma ya girbi alkhairi. Wa in sharran fa sharran, haka idan mutum ya aikata tsiya sai ya ga sakamako mummuna. Hadhihi halatu min ahwali man idda'a li nafsihi al-iman, wannan shine hali daga halayen wanda ya da'awan kansa zuwa ga imani. Walaysa bi, alhali shi din ba mai imani ba ne. Fa innahu imma an yakuna dhalika ta'lim, haka ne. Fa innahu, yadda lamarin yake, imma an yakuna dhalika ta'liman lillahi, imma shi ɗin nan ya zamo yana sanar da Allah ne. Wa qad alima annahu alimun bi kulli shay'in, wanda ya san shi kuma Allah masani ne akan dukkan komai. Wa imma an yakuna qasduhum bi hadha al-kalam, imma kuma ya zamo niyyansu da wannan maganan, faɗan maganan da suke amanna, alminnatu ala rasulihi, gurantawa, gori ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahum qad bazalu lahu, saboda su ɗin nan haƙiƙa sun ma'ana dage ga shi manzon Allah ko wajen ma'ana gaya masa cewa sun yi imani. Wa tabarra'u bima laysa min masalihihim, suka barranta ga abin da ba maslahansu ba ne. Bal huwa min hududihi dunawiyya, bari ma abin da suke ma'ana me suke da'awa, ma'ana yana daga cikin ma'ana kyalkyali na duniya. Wa hadha tajammulu bima la yujammalu, wannan kuma yin ado ne da abin da ba a yin ado da shi. Wa fakharun bima la yanbaghi lahumul fakhar bihi, ma'ana yin alfahari ne da abin da bai dacewa ai alfahari da shi, ala rasulihi, ga manzansa. Fa innal minnata lillahi ta'ala alaihim, fa innal minnata lillahi ta'ala alaihim, domin gori a ma'ana mai lillahi ta'ala alaihim, Allah ne ya cancanta madaukin sarki ya goranta musu saboda me? Ni'imomin da ya musu. Fakama annahu ta'ala huwal mannu alaihim, kamar yadda shi Allah shine ya cancanci ya goranta musu bil khaliqi war rizqi, ta hanyar halittansu da yayi da kuma ba su arziki, wan na'ami zahiratu wal batila, da kuma ni'ima ta bayyane da ta ɓoye. Saboda haka faminnatihi alaihim me bi hidayatihim ila islam, sannan kuma faminnatihi alaihim bi hidayatihim ila islam, da kuma ma'ana mai kyautan da ya yi musu ta hanyar shiryar da su da ya yi zuwa ga musulunci. Wa minnatihi alaihim bil iman, da kyauta kuma da ya a gare su ta yin imani. Afdalu min kulli shay'in, wannan su suka fi dukkan wani abun da su ɗin nan za su zo su goranta da shi. Wali hadha qala ta'ala, saboda wannan ne Ubangiji madaukin sarki ya ce, yamunnuna alaika an aslamu, suna goranta maka wai dan sun musulunta. Allah ya ce, ce da su, la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mun akan musuluncinku. Balillahu yamunnu alaikum, bari dai Allah ne ya fi dacewa ya goranta muku, an hadakum lil imani, saboda shi ya shiryar da ku ga imani, in kuntum sadiqina, har idan gaskiya kuke yi. Ai inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, Allah ya san abin da ke ɓoye cikin sammai da ƙasai. Ai al'umurul khafiyya fihima, ya san al'amura waɗanda suke ɓoye a cikin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Ai allati takhfa Takhfa ala al-khalqi, wa'anda al'amuran da suke ɓoyuwa ga halittu a cikin sammai da kasai, to shi Allah ya sani. Kallazi fi menene lujajil bahari, kaman al'amuran da suke cikin zurfin teku. Kaga me, duk yanda halittu su kai da bincike, akwai abin da ba za su iya ganewa ba. To shi Allah ba abin da bai sani ba. Wa mahamihit me kafar, da kuma ƙungurmin daji. Ma'ana Allah ya san duk abin da ke aje a cikin ƙungurmin sahara ko ƙungurmin jeji, ba abin da Allah bai san abin da ke ciki ba, duk ya sani. Kai, wa ma jannahu lailu, haka abin da dare ya ɓoye Allah ya san shi. Awwarahun nahar, koko ma'ana wuni ya ɓoye shi, duk Allah ya sani. Ya alamu qatratil amtar, kai bari ma Allah ya san ɗigon ruwan da duk ke sauka a doron duniya. Wa habbatil rimal, ya san adadin ma'ana ƙwaya ta yashi gabaki ɗaya wanda ke kan doron ƙasan nan. Wa makanunat sudur, ya san kuma duk abin da kiraza suka ɓoye. Wa khabayal umur, wa khabayal umur, ya san ɓoyayyun al'amura, ma'ana ba wani abin da ke ɓoye ma face Allah ya san shi. Wa ma tasqutu min warakatin, inji Allah.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na'am, malam sai muna wata ishara zuwa ga wata aya wata ce take cikin Suratu An'am, haka ne arma? Yawwa. Ubangiji madaukin sarki ya ce wa indahu mafatihul gaibi, a wajensa ne ilimin ma'ana mabuɗanyan gaibi gabaki ɗaya a gurin Allah suke. Saboda haka la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san mabuɗan gaibi face Allah. Saboda haka wanda duk zai ce da kai akwai wani wanda ya san gaibi, wannan ƙarya ne. Idan ka ga gaibi ya zamo sananne, to Allah ne ya sanar da shi ta hanyar manzanni, kamar da ya ce illa manirtada.
إلا
A'a, farkon aya, farko, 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 malam, farko. Sai ka kawo. Ta ɗauko can ƙulla ya alamul gaiba.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ƙul, ce da su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la ya'lamu man, qul la ya'lamu al-ghaiba, qul la ya'lamu man fi samawati wal arda al-ghaiba illa Allah. Ce da su babu wani mahaluki da ke cikin sammai da ƙasai wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Saboda haka wannan ayoyi ne da suke nuna cewa ilimin sanin gaibi ma'ana ilimi da Allah kaɗai yake ɓanta da shi. Kulla yawwa.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Tsaya nan kafin ka kawo. Yawwa. Alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi. Fala me? Fala yuzhiru ala ghaibi ahada. Allah baya bayyanar da gaibinsa ga wani ɗaya, sai ya ce me?
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Rasada.
رصدا.
Illa man irtada min rasulin, sai fa wanda Allah ya yadda da shi daga cikin manzanni, sai Allah ya sanar da shi gaibi, shi kuma me in na umarni ne ya sanar na bayan Allah sai ya sanar da su. Kaga kenan lokacin da Allah ya sanar da gaibinsa ga manzo don ya faɗa ma al'umma, to daga lokacin da aka faɗa musu ya tashi daga matsayin gaibi, domin Allah ya bayyana shi. Saboda kenan me har yanzu shine mutane musamman waɗanda suke mabiya son zuciya shine har yanzu abin da ba su fahimta ba. Gaibi wanda yake ɓoyayyen shine wanda Allah yake ɓanta da shi ya bar ma kansa, Ma'ana saninsa kamar yaushe za a yi tashin alkiyama. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ce ba a sanar da su ba yaushe za a yi tashin alkiyama. Saboda haka kenan me a nan sai ke nuna muka duk abin da Allah bai bayyana ba, wannan saninsa yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gaibin da ya bayyana, to yanzu ya tashi daga matsayin gaibi, ya dawo abin da yake sananne ga mu al'umma. To shine na ce har yanzu shine ma'abuta son zuciya ba su aje hankalinsu akan dalilai na Ƙur'ani da hadisi ba, balantana su fahimta, saboda tsabagen son zuciya. Kuma Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya ce me? Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi. To in ma wanda Allah ya yarda da shi cikin manzanni, lokacin da Allah zai sanar da shi gaibi, to fa innahu yasluku min bayni yadayhi, Allah yana shigarwa ta gaba gare shi, wa min khalfihi, da kuma bayansa, ma'ana rasadan, masu tsaro. Sai Allah madaukin sarki ya sanya matakan tsaro, ma'ana me, kafin ma ya saukar da wa'ayin da ke bayanin wannan gaibin, ma'ana zuwa ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم.
Wa ahsa.
وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Liya'lama, dan Allah ya bayyanar, an qad ablagu risalati rabbihim, saboda su wannan cewa su wannan manzannin hakika sun isar da manzancin ubangijinsu. In ma ka ɗauka manzo wanda Allah yake bako su wa'ayi daga can, ma'ana al'arshi ko sama inda Sidratul Muntaha, na shi kuma ya ɗauko zuwa ga manzan Allah. To Allah madaukin sarki ya ce mukan sanya matakan tsaro waɗanda za su zamo 'yan rakiya gare shi zuwa gurin manzan Allah, liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, saboda Allah ya san cewa, ya bayyana da cewa lalle su ɗin nan sun isar da ma'ana saƙon ubangijinsu. Me kuma gaba? Wa ahata bima ladaihim. Wai ba wai dan al'a Allah ya san duk abu, ya san abin da ke kewaye da su manzannin. Kenan me? Ya san su, ya san halayensu, ya san me ya ba su, ya san kuma me in sun isar da shi ko ba su isar ba. Shine li ya'lama an qad ablagu risalat rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah ya lissafe komai, ma'ana daki daki, ba abin da Allah bai san da shi ba. Saboda haka wannan ayoyi suna sanar da mu cewa ma'ana gaibi wanda Allah ya bar shi a rufe, wannan babu wani mahaluki da ya san wani abu cikinsa. Allah shi kaɗai ne ya san wannan gaibi. To shine yake cewa wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ubangiji ya san abin da ke kan tudu ga baki ɗaya, sannan wal bahr, da abin da ke cikin teku ga baki ɗaya, duk Allah ya sani. Sannan me? Wa ma tasqutu min warakatin, babu wani ganye da zai faɗi, illa ya'lamuha, face Allah yana sane da shi. Wannan shine cikin ma'ana me, cikin ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yanda kaga bishiya nan na duniya, babu wani kunyan bishiya da lokacin faduwanta zai ta faɗi face Allah yana sane da ita. Jama'a, wannan shin ya nuna cewa Allah ma'ana mai cikakken ilimi ne ko ba mai cikakken ilimi? Ya nuna Allah mai cikakken ilimi ne, sannan kuma babu wani mahaluki da ke da kwatankwacin irin ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wala habbatin fi zulumatil ardi, haka ne? Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya a cikin dubban ƙasa, wala raɗabin, ɗanya ce ita wannan ƙwayan, wala yabisin, ko busasshiya, illa fi kitabin mubin, face tana rubuce a cikin Lawil Mahfuz. Wannan yana nuna maka duk cikin ilimi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wata ƙwaya, in ma ta gero, dawa, shinkafa, alkama, wane ne, wadda ke cikin duhun ƙasai ɗin nan, bari ma ba wannan ƙasan ta duniyan mu da muke kai ba, a'a, ta zamo ma a ƙasa ta bakwai, in dai akwai wata ƙwaya, haka ne, ɗanya ce ko busasshiya, face Allah madaukin sarki yana sane da wannan ƙwayakin. Wannan cikan ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Me gaba?
Wala yabisin illa fi kitabin mubin, face tana rubuce a cikin Lawhil Mahfuz. Ba abin da ke fita, ma'ana babba ne ko mi ko ƙarami, ma'ana wanda ke iya fita daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bima ta'malun, Allah kuma mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Ay yuhsi alaikum a'malukum, Ubangiji yana lissafe muku ayyukanku, wa yuwaffikum iyyaha, sannan ya cika muku sakamakon ta gobe alkiyama, wa yujazikum alaiha, ya saka muku akai, bima taqtadi rahmatuhu alwasi'a, da abin da rahamarsa mai yalwa ta hukunta, wa hikmatil baliga, da hikimarsa wacce take gamsashiya. Tamma tafsiru suratul Hujurat. Malam ya ce tafsirin suratul Hujurat ya cika bi aunillahi wa minnatihi ko wa mannihi, da taimakon Allah da kuma kyautarsa, wa judihi, da kyautarsa da har yanzu, wa karamihi, da karamcinsa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbatar ma Allah ubangijin talikai. To ina ga za mu shiga kuma sabuwar surar mu, wacce ita ce suratu Qaf. Ubangiji ya buɗe ta da Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai?
قاف.
Na'am.
والقرآن المجيد.
Na'am.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا.
Na'am.
ذلك رجع بعيد.
Na'am.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم. وعندنا كتاب حفيظ.
Na'am, masha Allah. Jazakallahu khair. Ubangiji ya buɗe wannan sura da Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ƙaf wal Qur'anil Majid. Allah ya ce ina rantsuwa da Alƙur'ani wanda yake mai girma. Allah da kansa ya rantse da Alƙur'ani, ya ce Alƙur'ani littafi ne mai girma, wanda kai bawan Allah, ma'ana kai ɗin kai baka ɗauki Alƙur'ani mai girma ba, to maganan Allah za ta zamo gaskiya ko kai da baka ɗauki Alƙur'ani mai girma ba? Saboda haka kai da baka ɗauki Ƙur'ani mai girma ba, kai ne ma'ana mai magananka ba za ta zamo gaskiya ba. Saboda Allah kai ne da Alƙur'ani magana sace, ya ce Alƙur'ani littafi ne mai girma. Sai Allah ce bal ajibu, bari dai sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, mai gargaɗi daga cikinsu ya zo musu. Faqala kafiruna, sai kafirai suka ce hadha shay'un ajib, wannan abin mamaki ne. Wannan abin mamaki ne. A idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan mun mutu muka zamo turbaya, ma'ana za a tashe mu? Zalika raja'un ba'id, wannan komawa ce wadda take mai nisa, hankali ma ba zai yadda da ita ba. A sake halittan bayan an kashe mu tayi, suka ce na wannan tunani ma tunani bai iya yiwa kusa da shi ba. Allah ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum, bari ma su ɗin nan mun san abin da ƙasa take ragewa a jikinsu lokacin da suke cikin kaburburansu, suke kwanannace, ƙasa tana rarrage naman su kaɗan kaɗan. Allah ce to mun san abin da ƙasa take ci. Ana ganewa kenan, ba ma tunanin wai in an kashe su ba a tada, a'a, kwanciyansu a kabari a duniyar barzakhiyya, to mun san abin da ƙasa take ɗiba na naman su a kowane lokaci. Haka ne ko? Wa indana kitabun hafiz, sannan kuma a gurinmu ne littafin masu kiyaye ayyuka yake. Saboda haka Lawhil Mahfuz ma'ana me yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce ya kusimu ta'ala bil Qur'anil Majid, Allah yana rantsuwa da Alqur'ani mai girma, wanda wasi'al ma'ani, mai yalwataccen ma'ani, mai ma'ana mai yalwataccen ma'ana, azimuha, mai girma kuma, kathiral wujuhi, mai fuskoki da yawa, yana da wajahi mai yawa.
Kathiral birru barakat, mai yawan albarkoki, haka ne ko? Jazilul me mubarrati, yawwa, jazilul mubarrati, mai kuma gwaɓin ma'ana ababen da ke sa a yi masa biyayya, wal majdi, da kuma girma, si'atul ausafi, si'atul ausafi, mai yalwatan siffofi. Ma'ana Ƙur'ani ya ga daman abin da duk ya tashi siffantawa, ma'ana Allah ya ga daman ya siffanta wannan abin da siffofi kala-kala, wanda in ba Ƙur'ani ba, ba wanda za ka samu yana iya hakan. In ma kwaikwayo, sai dai mutum ya kwaikwaya daga Alƙur'ani. Saboda haka mai kwaikwayo kuma baya iya kaiwa ga wanda shi mai abin. Haka ne ko? Wa izmatuha, da kuma girman girman sifofi din. Haka ne, si'atul awsafi wa izmatuha, da kuma mafi girma. Wa ahaqqu kalamin yusafu bidhalik, wa ahaqqu ko? Wa ahaqqu kalamin shine mafi cancantan zance, yusafu bidhalik, wanda za a siffanta shi da wannan. Ai hadha alquran, wannan alqur'ani, alladhi qad ihtawa ala ulumil awwalin wal akhirin, wanda ya tattaro akan ilmuka na halittun farko da na ƙarshe, alladhi hawa min alfasahati akmalaha, wanda ya tattaro fasaha mafi cikan fasaha, ana ganewa, wa min alfazi ajzalaha, sannan ya tattaro lafuza mafi gwaɓi, ma'ana na lafuza, wa min ma'ani a amwa, ya ƙunshi ma'anoni mafi gangamewa, wa ahsaniha, da kuma mafi kyawun ma'ana. Wa hadha mujibun likamali ittiba'ihi, wannan yana wajabta ma'ana bin Alqur'ani, wanda littafin Allah ko maganan Allah, wa sir'atil inqiyadu la, da kuma gaggawan bibiya gare shi, wa shukrullahi alal minnati bi, sannan kuma me da saurin gode wa Allah ko godiya wa Allah akan ni'ima da yayi muna ta dalilin saukan muna da Alqur'ani. Walakin aktharan nasi, sai dai mafi yawancin mutane, la yuqaddiru ni'mal la yaqdiru qadaruha, ba sa girmama ni'iman Allah da kaddara ta, ma'ana ba sa girmama ta matuƙar girmamawa. ولهذا قال تعالى, saboda wannan Allah ya ce, bal ajibu, bari dai sun yi mamaki, almukadhibuna lirrasul sallallahu alaihi sallama, wa'annan kafirai ko mushrikai da suke ƙaryata manzan Allah sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu, ay yunziruhum bima yadurruhum, domin ya gargadar da su daga abin da zai cutar da su, wa ya'muruhum bima yanfa'uhum, dan ya ma'ana me ya umurce su zuwa ga abin da zai amfanar da su. Wa huwa min jinsihim, alhali shi manzon sai Allah ya aiko daga jinsi irin nasu, ma'ana me ba a turo musu cikin wani jinsi ba, a'a, jinsi nasu wanda yumkinuhum talaqi anhu, wanda saboda jinsin su ne kenan yakan yi a gare su su iya karɓan ilimi daga wajensa, wa ma'rifati ahwalihi, kuma mai da ja sun san halayensa, wa sirki da kuma gaskiyansa. Fata'ajjabu min amrin, sai suka yi mamaki dangane da lamari wanda la yanbaghi lahum ta'ajjubu min, bai dace cewa su ɗin nan su yi mamaki a kansa ba. Bal ta'ajjabu min akalin, bari dai ma'ana ya ta'ajjabu min akalin, ma'ana yana mamaki daga hankalin da man ta'ajjaba minhu, wanda ya yi mamaki da gare sa. Faƙala kafiruna, sai kafirai suka ce, allazi hamalahum kufruhum wa takdhibuhum, wanda kafircinsu da kuma ƙaryatawa su ya ɗauke su, la naqasa bi zaka'ihim, la naqasun bi zaka'ihim, ba wai tawayan kaifin hankalinsu ba, wa ara'ihim, da kuma me ra'ayoyinsu, a'a, ba shi ya ɗauke su ba, kafircinsu da ƙaryatawansu shi ya ɗauke su. Suka ce hadha shay'un ajib, wannan ai ba komai ba ne face abin mamaki ne manzon Allah zo da shi. Ay mustaghribun, ma abin mamaki ne. Wa huwa fi hadha al-istigrab, sannan kuma wahum su ɗin nan, fi hadha al-istigrab, suna a cikin wannan mamakin, baina amraini, suna tsakanin al'amura guda biyu. In masadiquna fi istigrabihim, In ma su zamo gaskiya suke a wajen ganin bakuntan abin da manzon Allah ya zo da shi, wa ta'ajjubihim, da kuma mamakin su. Fa hadha yadullu ala ghayati jahlihim. Idan haka ne, to wannan sai zamo yana nuni akan matuƙar jahilcin su, wa du'fi uqulihim, sannan kuma da raunin hankalinsu, bi manzilatil me? Bi manzilatil majnun, sai ya zamo yayi daidai ga matsayin mahaukaci, alladhi yastaghribu kalamil aqil, wanda ke ganin, wanda ke mamakin maganan mai hankali. Shi mahaukaci ne, amma in mai hankali ya zo yana magana sai ya ta mai mamaki, ya za a ce wannan ya zo yana magana, mahaukaci ba? Kaga wannan ai abin mamaki ne. Na'am. Wa bi manzilatil juban, sannan kuma yayi daidai da matsayin matsoraci, alladhi yata'ajjabu min liqa'il faris, wanda ke mamakin haduwan da sadauki, lil fursan, da kuma sadaukai. Ma'ana me? Matsoraci ne, sai ya koma yana mamakin ya za a ce jarumi ya zo ya yi karo da jarumai, sai ya koma ya ta mamaki, yana ganin haka ba zai yi ba. Ana ganewa? Saboda ai me ya kai shi wannan mamakin? Saboda shi ɗin dama matsoraci ne, bai iya karo da ko mace ba, balantana da jarumi. Ana ganewa ai ne? Yawwa. Wa bi manzilatil bakhil, wannan kuma yayi daidai da matsayin marowaci, alladhi yastaghribu sakha'a ahli sakha, wanda ke mamakin kyautar ma'abota kyauta. Marowaci ne dama. Kenan yanzu duk yanda ga ka ɗebo dala ko ka ɗebo jika 100, 100, jika ko jika 2, jika 5, 10, 20, 30, 100, ya ga ka taimaka ma addini, sai mamaki ya kama shi. Kai, ya za a yi mutum ya ciro irin wanga kuɗi wai ya taimaka ma addini? Dama shi saboda marowaci ne, shi yake ganin ai me wannan abun bai dace a ce mutum ya ɗebi kuɗi ne ba dai wahala wajen nema wai ya taimaka ma addini. Kaga me, in ba tsabagen rowa ba, ba abin da zai kai ga mutum da irin wannan tunani. Kai, malam ya ce, fa ayyi dararin yalhaqu min ta'ajib min muta'ajjibin, haka ne? Fa ayyi dararin, wani irin cuta ne, yalhaqu min ta'ajjubi min hadhihi man hadhihi haluhu, ma'ana me, na mamakin wanda wannan shine halinsa. Wa hal ta'ajjubihi illa dalilun ala ziyadati jahlihi wa zulmihi. Ma'ana wannan mamakin da yake ba abin da yake nuni face dalili ne akan ma'ana ƙarin jahilcinsa da kuma zaluncinsa. Wa imma an yakunu muta'ajjibin, mai yiwuwa kuma su masu mamakin nan su zamo ala wajhin yata'allamuna me ya'maluna kai ya'lamuna khutatahum fihi, wanda za a san matakinsu a ciki, za a san matsayinsu a cikinsa. Fa hadha min a'zami zulmi, wannan shine mafi girman zalunci, wa ashna'ihi, da kuma mafi munin zalunci. Thumma zakara ta'ala wajhi ta'ajjubihim faqala, sai Ubangiji ya ambata mana fuskan mamakin nasu, faqala, sai ya ce a ayan, a idza mitna, ga abin da suke cewa, wai yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zamo turbaya, za a tayar da mu? Zalika raja'un ba'id, suka ce wannan ma'ana dawowa ce wacce take mai nisa. Qasu qudrata man huwa ala kulli shay'in qadir, sun daidaita ikon wanda yana da iko akan dukkan komai, alkamil, cikakke, min kulli wajhin, ta kowace fuska, bi qudratil abdil faqir al ajiz, sai suka daidaita ta da ikon bawa talaka wanda yake kuma gajiyayye. Kaga wannan in ba rashin hankali irin na kafirai ba ko mushrikai ko wanda bai san abin da yake ba, ta ya za ka kwatanta ikon Allah da ikon wani bawa daga cikin bayinsa? Kaga wannan ba zai taɓa yiwa ba. Min jami'il wujuhi, ta dukkan fuskoki. Wa qasul jahila, sai suka daidaita jahili, alladhi la ilma lahu, wanda ba shi da ilimi, biman huwa bi kulli shay'in alim, sai suka daidaita shi ga wanda masani ne ga dukkan komai. Ana ganewa? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alimna ma tanqusul ardu minhum, ai haƙiƙa mun san abin da ƙasa take ragewa daga jikinsu, ai min ajsadihim, take ragewa daga jikinsu, muddati maqamihim fil barzakh, ma'ana lokacin zamansu a cikin rayuwar barzakhiyya. Wa qad ahsa fi kitabihi alladhi huwa indahu, haƙiƙa Allah ya lissafe a littafinsa wanda ke gurinsa, ma'ana me? Mahfuzati ne an taghyiri wa tabdil, ya kiyaye dukkan abin kiyayewa daga canjawa da kuma jirkitawa. Ana ganewa? Ma'ana me? Kullu ma yajri alaihim, ya kiyaye duk abin da ke gudana a kansu, fi hayatihim, a rayuwarsu, wa mamatihim, da kuma ma mutuwansu. Domin har barzakh Allah ya ce ya san abin da ƙasa take ragewa a jikinsu. Wannan yake nuna maka cewa ya san rayuwarsu, ya san kuma me bayan rayuwarsu, bayan sun mutu, ya san abin da yake gudana a gare su. Ana ganewa? Wa hadha istidlalun bi kamali ilmihi wa si'atihi, wannan yana nuni akan cikan ilimin Allah da kuma yalwarsa, alladhi la yahitu biha illa hu, ba wanda isa ya kewaye sanin wa'annan abubuwa face sai shi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ala qudratihi ala ihya'il mauta, wanda yana daga cikan ma kudurarsa rayar da matattu bayan ya kashe su. Sai Allah ya ce, bal kadzabu bil haqqi.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bal kadzabu bil haqqi, bari ma tunanin wasu mamakin da mamakin su, bari wannan, ga abin da za ka yi mamaki. Bal, bari dai, kazzabu bil haqqi, sun ƙaryata Alqur'ani ko gaskiya, lamma ja'ahum, yayin da ta zo musu. Ma'ana in kana mamakin wancan abin da ya faru nan, mamakin nasu, to bari wannan, ga wani abin mamaki wanda ya kamata yanzu ka dawo da hankalinka zuwa gare shi, shine ya ƙaryata gaskiya da suka yi yayin da ta zo musu. Fahum, sai ya zamo su ɗin nan, fi amrin, suna cikin lamari, marij, wanda yake na saɓani. Ana ganewa? Ai bal kalamuhum alladhi sadara minhum, haka ne? Bari dai wannan maganan da ta gangaro daga gare su, innama huwa inadun wa takdhibin, ma'ana wannan maganan da ta gangaro daga gurinsu ba abin da ta kunsa face taurin kai da kuma ƙaryatawa. Faqad kazzabu bil haqqi, saboda me? Su ɗin nan sun gasgata, sun ƙaryata gaskiya, alladhi huwa a'la anwa'is sidqi, wanda idan an ce haƙƙi ita ce mafi ɗaukaka ko mafi saman dukkan wani nau'i na gaskiya. Lamma ja'ahum, yayin da ta zo musu, muka ce shine Alqur'ani. Fahum, sai suka zamo su ɗin nan, fi amrin, suna cikin lamari, marij, na saɓani, ay mukhtalitin, wanda yake na saɓani, mushtabihin, mai rikitarwa, wanda la yathbituna ala shay'in, ba sa iya tabbatuwa akan wani abu gashi, wala yastakirru lahum qararan, ba sa da kuma tabbaci wanda suke tabbatuwa a kansa. Fataratan yaquluna anka, wani lokaci su faɗai game da kai ya manzan Allah, su ce innaka sahirun, ai kai ɗin nan ma'ana mai sihiri ne, haka ne? Wataratan, wani lokaci kuma su ce majnunun, ai kai mahaukaci ne. Wataratan kuma wani lokaci su ce sha'irin, ai kai ɗin nan mawaki ne. Kai wa kadhalika ja'alul qur'ana idin, bari ma hakan nan suka sanya Alqur'ani kashi kashi, ma'ana me? Suka kakkasa shi kashi kashi kashi. Kullun qala fihi, ma'ana dukkan wani magana da ka sani, ma'ana sun faɗa dangane da manzan Allah ko Alqur'ani. Maqtadahu ra'ayul fasid, ma'ana kullu qalin fihi, dukkan magana ya faɗa a ciki ko sun faɗa a ciki, maqtadahu ra'ayul fasid, abin da duk ra'ayinsa ɓatacce ma'ana ya hukunta, face sai da ya faɗi game da manzan Allah ko game da Alkur'ani. Ana ganewa? Wa hakaza kullu man kazzaba bil haqqi, haka nan lamarin yake akan dukkan wanda ke ƙaryata gaskiya, fa innahu fi amrin mukhtalitin, a koyaushe shi ma yana cikin lamari wanda yake mai rikitarwa, la yadri lahu wajhun, wanda bai san wata fuska ba, wala qararan, kuma bai qararan, bai san wani matabbaci ba wanda zai tabbata kai.
Fatara amruhu mai mutanaqidatin, sai kaga lamarinsa yana warware juna, mu'tafikatun, ma'ana tana zamowa ta ƙarairayi. Kama anna manittaba alhaqqa, kamar wanda ya bi gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gasgata gaskiya, qad istaqama amrahu, zaka ga lamarinsa ya tsayu, wa'tadala sabilahu, kuma hanyarsa ta daidaita, wa saddaqa fi'luhu qalbuhu, sannan zuciyansa kuma ta gasgata abin da yake aikatawa. Sai Allah madaukin sarki ya ce, afalam yasiru fil ardi. Minti 5, minti 5 suka rage. To bai yana ga sai mu dakata a nan. Nan za mu sa aya na cewa abin da muka karanta na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ladansa kuma ya sanya muna a cikin mizan na hasanat namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka karanta a bisa kuskure, wannan ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya kuma ya fitar da wannan daga cikin zukatanmu. Muna da buƙatu na alkhairi kullum wanda ba za mu gushe ba muna kai su ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ya ce mu kai kukanmu ko mu kai bukatunmu zuwa gare shi, domin shi ke da abun biya. Muna roƙonsa kullum ya biya mana bukatunmu na alkhairi, wa'anda muke bayyana da ma wanda ma mu bayyana, na ɓoye da na bayyane. Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana gabaki ɗaya. Saboda haka sannan kuma ba za mu gushe ba cewa wannan tawaga wacce take tare da mu ko wannan jama'a da suke tare da mu wajen ganin cewa sun ɗauki wannan karatu don watsa ma duniya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka, Allah kuma ya sa musu a cikin mizan na hasanat nasu. Sannan kuma muna addu'a ga waɗanda suke masu taimaka ma wannan karatun, ma'ana wanda suke taimaka da dukiyansu da tunaninsu da shawarwarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa kowa lada a cikin mizaninsa, ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Bukatan da muke ta kira a kai na cewa muna bukatan tabul da kuma ma'ana kujeru, mun samu wani bawan Allah ya ɗauke muna tabul, sannan kenan yanzu abin da ya rage muna su ne kujeru, ma'ana mai da kuma gudunmuwa wanda muke taimaka ma wa'annan mutane ko wannan jama'an da suke yada wannan karatu ta gidan rediyo da talabijin. Duk da mutum ya ce zai yi aiki don Allah, to ba ido za a sa mai ba a cewa sai an ga kasawa ta, a'a, ƙoƙari za a yi a karfafe shi ta hanya a taimake shi shi ma, saboda me ya tsaya shi ma ya kai ga gacin inda yake son ya kai. Amma aka ce a sa mai ido sai a faɗi duka, sai a rasa wace wani ɗa ne uwa ta haifa mai ido. Wannan kuma a musulunci ba daidai ba ne. Saboda haka idan wani ya ce ga wani abu ya ɗauka zai yi, an ka ga abin nan bai kamata a sa, to a ƙarfafe shi ko ina a sa mai ma'ana me, a sa mai wata kusa wacce za ta ƙara mai ƙarfi don a ga cewa wannan aikin an samu an kai shi zuwa inda ake buƙata. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗanda suke taimaka ma wannan tafiya, Allah madaukakin sarki ya taimake mu da mu da su gabaki ɗaya, Allah kuma ya kai lada a gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, waɗanda suke kwance a asibiti ko a gida, Allah shine mai ba da lafiya, Allah ya ba su lafiya gabaki ɗaya. Waɗanda suke da lafiya da mu da su, Allah ya ƙara mana lafiya gabaki ɗaya. Matattakinmu da ƴaƴayenmu, Allah ya shiryar da mu da su akan hanya madaidaiciya. Waɗanda suke ɗauke da juna biyu, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya saukar da su lafiya. Waɗanda su kuma ba su da, Allah muna roƙonka ka ba su juna biyu, ka ba mu ƴaƴa na gari. Allah ka sanya muna albarka a cikin ƴaƴayenmu, Allah ka shirya muna da su akan hanya madaidaiciya, Allah ka sanya ƙarshen mu da su ya zamo jannatul firdaus. Ya Allah, muna da bukatu da yawa, Allah ka sani. Allah kai ka ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah madaukakin sarki, lalle muna cikin buƙata, muna cikin tsanani na buƙata. Allah muna kai buƙatar mu zuwa gare ka, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Waɗanda ake bi basussuwa a cikin mu, Allah ka sani, Allah ka hore abun biya, Allah ka hore abun biya, Allah ka hore abun biya. Allah ka kara mana koshin lafiya, Allah ka kara mana koshin lafiya. Allah ka sa mu kare da wannan duniya lafiya, Allah ka sa mu kare da wannan duniya lafiya, Allah ka sa ƙarshen mu ya zamo jannatul firdaus. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma izzil والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.